Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Halin Girma, kashi na 39 na marubuciya Hafsat Rano, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Me za ku ce game da wannan bidiyon da Yarima ya gabatar? Bubu ya magana yana duban su dukkaninsu. Kamar waɗanda aka tsoma a ruwan zafi haka suka yi tsamo-tsamo. Babu mai magana a cikinsu don ba su da bakin da za su ƙaryata shi. Hawaye sosai Kamal yake bayan ya gama amincewa da su. Ashe mayaudara ne. Juyo da fuskar sa Bubu yayi. 'Yan sanda da Muhammad da kira suka shigo. Suka tattara su ga baki ɗaya suka fita da su. Jikin kowa ya yi masifar yin sanyi. Abin da Muhammad ya burge su, sun yaba wa ƙwazonsa ƙwarai da gaske. Bubu na jin su suna da 'yan maganganu. Murmushi yake yana kallon ɗan nasa cikin so da ƙauna. A yanzu ya ƙara tabbatar masa da shi ne zaɓi na ƙwarai da zai wa al'ummarsa, ya kuma gane dalilinsa na ƙin amsan tayinsa tsawon lokaci. Ya kuma gane dalilinsa na sauya dukkan tsarin mulkin masarautar. Yana kallon yadda mutane suka dinga zuwa suna kwasar gaisuwa. Fuskarsa a sake yake yana amsa musu. Da aka yi samu ya zame ya fice daga fadar ya nufi ɓangaren Kilishi, wanda ya san sakonsa ya isa gare ta. Ko tana wani hali yanzu? Zai je ya gani da idonsa kafin ya karasa wajen amminsa. Yana son ganin Laila domin su yi maganar Samha. A duk abin da ya faru, abu ɗaya ne ya masa ciwo, shine bayyana asalin Kamal, wanda ya kasance ɗa ne ga Wambai da Kilishi, ba ɗan tsohon sarki ba ne. Dalilin da ya suka kashe shi kenan, saboda su binne gaskiya, su binne cin amana da suka yi masa, duk da soyayyarsu da mulki. Amma dole bayan da ya iya, dole ne gaskiya ta yi halinta. Ko da bai faɗa a gaban kowa ba, ya san waɗanda suke da haƙƙi su sani za su sani ɗin. Da ƙwarin gwiwar sai ya sashin nata ya shiga kai tsaye ba tare da wani ya tsaida shi ba. Ya kuma same ta a zaune tana kuka wiwi kamar wadda aka ce wani nata ya mutu. Kamar na tsaye a kanta, ransa na suya. Bai taɓa tunanin abin da suka aikata ba kenan. Wani abu ne da ki Muhammad a karo na farko da ya ji tausayin su dukkaninsu. Ya san ruɗin duniya da sheɗan ne ya dubi Kilishi, ya ɗibi Kilishi ta aikata abin da ta aikata ɗin. Shi yasa a kullum take shakkarsa. Ta kasa aikata mishi komai saboda ya san wani ɓangare na sirrinta. A tunaninta maganinta ne ya ci shi da ya nuna halin ko in kula da harkar gidan. Bata san yayi hakan ba ne domin ya samu gamsassun hujjoji wanda zai karya duk wani mara gaskiya da tsoron Allah. Ya kuma karɓi kujerar da ta jima tana da kwanjiran diranta. Ya kuma amsa sunan Sarki Muhammad Ahmad Santuraki. Satin da ɗaya aka sallame ta suka tattaro suka dawo gida. Kwana ɗaya su mamma suka kara, ita ma ta tafi. Dama momi ta wuce tun kwana 3 da ta yi a asibitin. Gidan ne duk ta ji mata ba daɗi. Ta miƙe daga kwanciyar da ta yi, tunanin mutuwar Mahfuz ya bujuro mata. Ta yi kuka sosai da ta samu labarin dalilin ta ne game da ibtila'in. Shi yasa aka ce ajali ko a ina yake, komi nisan wajen sai ka je ka tarar da shi. Ranar da yayan mahaifiyarsa ta zo sai da kowa ya tausaya mata. Don yadda take magana kaɗai zaka gane yadda mutuwar ta riƙe ta. Mutuwar ɗanka saurayi matashi ya tasa. Bata tafi ba har yanzu, kuma kusan kullum sai ta zo asibitin ta ga Iman ɗin, wanda take sake saka ta jin nauyinta, har ma da shi kansa Muhammad ɗin. Kwata-kwata sai ya rage zuwa asibitin don baya son suna haɗuwa. Zuciyarsa karyewa take. Daga baya ma sai ya shirya tafiya Adamawa, yana kuma can har aka sallame ta bai dawo ba, sai waya da suke yi. Sallama ta ji ana yi daga falo, ta miƙe a hankali saboda rashin ƙwarin jikin da take fama da shi. Ta buɗe ƙofar ta fito. Da ɗan saurinta ta ƙarasa ganin 'yan matan nan ne da suka taɓa zuwar mata. Su biyu ne yanzu suka gaishe ta, ta amsa a sake. Tana zama kusa da ɗaya da take kan tirisita. Ashe za ku zo? Eh, Fulani ce ta ce mu zo mu taya ki zama kafin ya Muhammad ya dawo. Kai amma na ji daɗi, sannun ku da zuwa, ya mutanen gidan? Lafiya lau, ya jiki? Allah ya ƙara sauƙi. Amin, na gode. Suka shiga hira suna ba ta labarin gidansu da wasu 'yan uwansu, wanda wasu ta gansu a dubiyar ta san su. Ummimi ce ta shigo ta gaida su, ta gyara wajen dining din, sannan ta fita. Ta da ɗauke da manyan kuloli ta jera a wajen tsaf, sannan ta sake fita. Su kadai suka ci abincin dan Ba ta jin ɗanɗano a bakinta. Tea kawai ta sake sha, ta ce za ta ɗan kwanta. Ta haye sama ta bar suna kallo da danne-dannen waya. Ta yi nisa sosai a cikin baccinta, wayarta da ke jikin soket ta shiga ƙara. Kamar ba za ta tashi ba saboda yadda baccin ya soma daɗi. Kiran ne ya ƙara shigowa bayan wancan ya katse. Ta tashi da ƙyar ta ɗauki wayar ta ɗaga. Hajiya, kin yi baƙuwa. Wace ce? Mika mata wayar ta yi, ni ce Iman. Zina, sannu da zuwa. Ba shi wayar, sista ɗina ce, ku ƙyale ta ta shigo. Ta katse kiran ta miƙe gabaki ɗaya ta shiga ban ɗaki ta gyara jikinta. Ta sauko da fara'a take kallon Zinat ɗin da ke zaune tana karewa falon kallo cikin yanayi mai ban tausayi. Bata san Iman ɗin ta fito ba har sai da ta ɗan dafa ta, ta kira sunanta. Sannu da zuwa, ta ce tana murmushi. Yauwa, bacci kike yi ma kamar na tashe ki ko? Wallahi kin san har yanzu ban gama samun sauƙi ba. Gabaki ɗaya jina nake wani iri. Ya su mama? Lafiya lau, ya jikin? Da sauƙi alhamdulillah, Allah ya ƙara sauƙi. Ya ba da na aiki mai albarka. Amin, sai kika ganni kawai. Ta ce tana miƙewa ta hanyar kicin ta je ta faɗa musu abin da za su kawo. Sannan ta dawo. Ta ce ta taso suka shiga wani ɗaki a ƙasa. Suna shiga ta cire mayafin jikinta da ɗan kwalin ta ajiye a gefe. Sallama wa Mimi da ke zaune da ke ɗauke da tiren abinci da ruwa ta shigo ta ajiye bayan ta gaishe ta da ja musu ƙofar. Bismillah, ga abinci. To, ta jawo kayan ta buɗe. Yawunta ne ya tsinke, ta zauna dirshan ta shiga ɗibar abincin. Babu ƙaƙƙautawa. Iman na kallon ta bata ce mata komai ba sai da ta ci ta ƙoshi. Ta sha lemon da ruwa ta miƙe ƙafarta. Sanyin AC na ratsa ta sosai. Magana ce ta kawo ni, don Allah taimako na zaki Iman. Me ya faru? Don Allah yallaɓan zaki magana ya kira Bashir don Allah ya zo ya maida ni. Wallahi na gaji, so nake na koma ɗakin mijina. Kina nufin dama kina gida? Tun yaushe? Tun sunan Anti Bilki fa. Ke wallahi ban sani ba, matsala kuka samu? Ina jin ki. Shi da mama ne, bayan ya zo mu tafi mama ta ce ba inda zan je. Ta same shi a waje, ban san me ta gaggaya mishi ba. Shikenan kawai ya ƙyale ni. Abba kuma ya sani? Ya sani, har ma magana ya mun wallahi, amma Bashir din ya ki zuwa ƙememe. Har gidan su mama ta sa ya Habib ya kai sa. Ya aka kai shi yayi magana amma sam ya ki. A da ban damu ba, amma wallahi yanzu na yi karatun ta nutsu. Ko ɗanta halikin nan da yake ciki na. Ke ma kin yi wauta, ita rayuwar nan baki ɗaya da kika gani kowa haƙuri yake da yanda ta zo masa. Shi kuma arziki lokaci ne. Haka ne, na ga aya ai. Son zuciya ɓacin ta da kin gaskiya aka ce sai ɓata. Ke ma san ban kyauta miki ba abubuwan da ne miki a baya. Ko yanzu kin ga sakayya, Allah ya baki miji mai son ki na nuna wa sa'a. Gashi ya haɗa duk wasu qualities da mace take so. Ni ban riƙe ki ba ko da ɗin ma. In Iman, ni da ki haƙuri dan Allah. Na haƙura to. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na Allah ki taimaka ki masa magana, na san idan shi ya mishi magana zai ji. Bari ki ga, ta ce tana tashi ta je ta ɗauko wayarta ta dawo. Ta zauna sannan ta kira shi. Bari na ji idan yana free sai mu yi maganar kawai. Yau dan Allah. Sallama ta mai ya amsa. Baby, na zata bacci kike ai shi yasa ban kira ki ba. Ina jira ki tashi. Na tashi ban jima ba na tashi. Kar da yaran can ne suka hana ki bacci da shegen surutun su. A'a, Zinat ce ta zo. Zinat, ya ce cikin son tuno sunan. Zinat fa, oh wai matar Bashir? Ita. Kai ko Allah na manta. To shikenan ka kyauta. Duba ki ta zo yi i. Oke yayi. Ya gidan an yi missing ɗina ne? Ina nan ina yi amma kaɗan. Ki ji tsoron Allah, ni na san kin yi missing ɗina kamar yadda na yi. Kawai ta ce. Haka ne mana, idan na dawo za ki gasgata ai. Ina jira. Ta sa dariya. To me yake faruwa, babu wata matsala dai ko? Ito, dama Zinat ce ta zo shine ta mun magana akan tana so dan Allah ka kira Bashir ka ce ya zo ya ɗauke ta. Ashe tun ranar da muka je suna gida bata koma ba, shi kuma bai zo ba. To ina Zinat ɗin? Gata, ba ta wayar. Gashi ta miƙa mata. Ina wuni, lafiya lau, ya gida? Me ya faru? Dama ta bashi labari da ta bawa Iman, bata rage komai ba. Murmushi na yana daga zaune. Akalla ya san zuwa yanzu ta dawo hayyacinta ta kuma yi nadama tun daga yadda ta kwantar da kai tana masa magana.
Ya kuma tabbatar da uwarta ma ta yi laushi tubus. Dama abin da yake so kenan, su rusuna su gane Iman ɗinsa ta fi su, su ba ta salama, su zo su nemi alfarma a wajenta. Shikenan, ki koma gida, zai zo anjima. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma. Amin. Hello baby, zan kira ki anjima, ki kula da kanki. Bye. Kashe wayar suka yi. Ya ce na je gida, zai zo anjima, ta faɗa cike da murna. Masha Allah, hakan yayi. Bari ki gana tafi ma bata san nan na yau ba. Asibiti na ce mata zani. Na gode, Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci. Amin. Ƙofa ta rakota tare da bata kaya masu yawa a cikin leda. Ta ce ta gaida gida, ta kuma sa aka fitar da ita har inda za ta samu abin hawa. Kiran Bashir ɗin yayi bayan sun gama waya. Bai ɗauki wayar ba, kila baya kusa ne. Ajiye wayar yayi ya maida hankalinsa kan aji da suke magana kafin shigowar wayar tata. Me ma kake cewa? Ungo na ce ya masa da kuwa. Dariya ya saka har da buga kafa. Dan tsohon nan akwai rikici. To ba zan yi waya da matata ba, na ga kai ma idan yar tsohuwar can ta kira ka cikin rawar jiki kake zuwa. Gwara ni ai, kai da gani mijinta ce ni ai, sai uban rawar kafa sai ka ce akan ka aka fara aure. Sake fashewa ya da dariya cikin son kular da ajin ya ce, na ga alama dai kana ta yar tsohuwar can kishi ne. Oho dai matanmu na da sun fi naku na yanzu komai da komai. Habawa, banda tawa matar, tawa ɗaya ce tamkar da dubu. To baban masoyan duniya, kai ne ma Romeo kowa yake? Romeo ake cewa, ai na ma fi shi. Ka ji da shi, Allah sai dai kar a yi lusarin sarki, wanda mace za ta dinga jujjuya shi ya kasa aiwatar da komai. Ai tunda kuka dage sai kun bani mulkin nan, haka za ku haƙura. Ana cikin zaman fara za ku ga na yi fit, na fice, to ita ce ta kirawo ni. Mikewa aji yayi cikin kulawa ya ce, ka ba da maza wallahi, ka ga tafiya ta ba zan iya wannan shirman naka ba, mara kan gado. A gaida mun tsohuwar sarauniyar taka, zan shiga an jima na ci tuwo wajen yar tsohuwa. Mamashi kawai ya fice, fadawansa suka bi bayansa. Yana da ƙwarinsa har yanzu, ba za ka taɓa cewa ya kai shekarunsa ba. Allah ya ba shi lafiya mai inganci, sai dai fatan gamawa da duniya lafiya. Yana fita Bashir da kira sai da ta kusan katsewa sannan ya daga, yana miƙewa tsaye daga kishingidar da yayi, dan yana so ya je ya ga Ammi. Dan da wuri yake so ya wuce goban, sai kuma ya gama tsaf da can sannan zai tattaro ya dawo nan ɗin. Allah bai barka da warhaka, ai mun afuwa. Ashe ka kira. Barka dai Bashir, ina kira ka ne baka ɗauka ba. Wallahi network ɗin ne shi yasa ban kira da wuri ba. Ya aiki? Mun gode Allah. Alfarma nake nema wajenka. Habawa, wane mutum, ka faɗi ko ma menene kake so, an gama kawai. Bashir kenan, to na gode. Dama so nake na Allah kai mu bayan magariba ka je ka ɗauki matarka ku tafi gida. Shi aure da ka gani ya wuce duk inda kake tunani ko hasashe. Hakuri shine ribar zaman duniya. Dan haka ka ajiye da abin da ya faru a baya ka fuskanci rayuwarka. Insha Allah an gama, dama so nake ita da mahaifiyarta su fuskanci rayuwar yadda take. Zuwa yanzu sun gane ai. Na sani, ka je ka ɗauki iyalanka. Zan je insha Allah, na gode, Allah ya ƙara girma. Amin, na gode. Sallama suka yi aji wayar, dama yana son ya je ya tafi da ita. Dan ya gane yanda ta damu, dan ko yawan test ɗin da take mai ya gane ta hakan. Shi kuma abin da yake so kenan, abu ɗaya ya saka shi delay shine kayan ɗakin da ya saka aka yi mata masu kyau daidai kuɗinsa. Sai sabon gidan da Muhammad ɗin ya bashi a lokacin bikin mai kyau madaidaici. Two bedroom ne da falo da kitchen, sai parking space. Wancan gidan da aka kai ta hayarsa suka karɓa, amma ba shine ainihin gidan da ya bashi ba. Kayan duk sun zama ready, an saka komai, an kwaso kayan kicin ɗinta an zuba mata. Gidan yayi kyau daidai gidan amarya. Shi kansa yanzu yake jin sa ango na gaske. Bayan doguwar dambarwar da suka sha da hajjajinsa, ƙarshe dai sun rabu bayan ya dawo tarar da ita suna aika-aikar su da ƙawayenta. Da ya magana ta taso masa kamar za ta dake shi, ƙarshe ma ta ce ya sake ta, ta gaji da aurensa. Ta samu wani sabon saurayi mai jini a jika. Da farko ya je mata magiya akan ta yi haƙuri, amma fafur ta ki, sai kawai danne zuciyarsa ya sake ta. Aiko yana sakin nata ya ji wani saka yau kamar an zare masa wani mugun nauyi. Sai ya hau tunanin ta yanda aka yi ma ya auri mace irin ta bayan ya san abin da take aikatawa. Abu ɗaya ya sani shine kwaɗayin abin duniya ne ya kwashe shi har yadda ya amince ya aure ta.
Bayan ta cika shi da kuɗi masu yawan gaske. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.